Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, akwai tsari na babban bankin ƙasa mai kama da gwanjo ko hannun jari. Misali, idan mutum ya zuba naira 100,000 ko sama da haka, to bayan kamar kwana 90 ko 180 ko sama da haka, za a baka wani ƙayyadadden kaso, sannan a mayarwa da mutum asalin kuɗinsa. Tsarin da ake kira treasury bond ko treasury bill. Shin malam, menene halaccin wannan tsari?" Ya wannan bashi ne da ruwa. Treasury bills da government bonds dukkaninsu bashi ne da ruwa. Za ka bama, in ka bama central bank bashi, ba wai ita kake bama bashi ba, ƙasar kake bama. Najeriya ce take karɓa. Za ta yi alkawari bayan kwana, yana da kwanakinsa. Akwai na kwana 30, akwai na 60, akwai na 90, akwai na 180, akwai na 360. Kowanne kuma ga abin da za a baka na wato ribar, shine interest ɗin. To wannan interest ɗin kuɗin ruwa ne, haramun ne. Mutum in bai sani ba, in ya sani ya karɓo kuɗinsa, kuma wannan ribar ita ma ya karɓe ta, amma ya ba ma mabukata, ya rarraba ta ga mabukata, ya kuɓuta daga dukiyar haram. Haka ne ake kuɓuta daga dukiyar haram, ba ka bar ma babban bankin ba, ba kuma ka karɓo ka zo ka ci ba, ba kuma ka karɓa ka ce ka biya wani bashi da ake bin ka ba. Ko da kwa bashin na interest ne duk, domin ita dukiyar haram tahallusi ake da ita, kuɓuta ake daga gare ta. To kuɓuta daga gare ta ko shine ka ba mu wani daban wanda shi ba shi da alaka, ba shi da wani nauyi a kanka, ba zai zamanto bashi kamar ka ba ma kanka ba ne ko ka amfanar da kanka. To shine kai takhallusi, domin shi haram baya ƙetare zimmar wanda ya yi zuwa ga wani. Shi na biyun idan ka bashi interest, wannan halak malak ce gare shi, ba shi yayi ba, ta halatta a gare shi. Ba za ka yi dai aikin gina kamar masallaci da shi ba, ko a sayan alkur'anai, ba za ka yi wannan ba. Amma za ka iya yin abubuwa ma na al'umma, na jama'a, kamar ka gina musu hanya, ka gama ka gina musu ɗakin karatu, za ka yi wannan. Sai dai babu lada da za ka samu sai ladan yin abin da Allah ya ce. Kana da ladan ka ji tsoron Allah. Wannan ladan kuwa baka san iyakarsa ba. Wataƙila ya fi ma ladan sadakar da wataƙila inda sadakar ka yi. To wataƙila mutane abin da wani lokaci ba sa kula da shi kenan, sai su ce ai tunda Allah ya ce inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Allah mai tsarki ne, baya karɓan sai abin da yake da tsarki. Sai ce to in ma mun bayar kamar ba mu komai ba. Sun manta cewa bayar wannan da suka yi bin Allah ne. Wannan bin Allah, abin da Allah maɗauka takawa ce. Ba a irin abin da Allah yake bayarwa, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa ne daga masu takawa. Saboda haka abin da Allah zai ba su, Allah ne kaɗai ya san girman sa. Maimakon haka yanzu, maimakon treasury bill, sukuk. Sukuk ɗin nan da aka yi, sai dai shi mushkilan sukuk yana da tsawon ajali, shekara 7 ne. In ka sa kuɗinka shekara 7 ne. Shi ba shi da na kwana 60, 90, 80, ba shi da short term, long term ne. Har yanzu ana ta ƙoƙari a ga yadda za a yi, kuma insha Allah ba da daɗewa ba za a yi din. Za a yi din kamar yadda aka yi sukuk din da shekara da shekaru ana cewa a yi ba a yi ba. Yanzu gashi an yanzu lokacin da aka yi wannan sukuk din, biliyan 150 ake buƙata, gwamnati take buƙata. Amma mutane, abin odar da mutane suka yi, kuɗin da aka tara ana so a siya biliyan 446. Biliyan 446. Saboda haka idan mutum zai yi irin wannan, in mutum yana gudun mutum ya sa kuɗinsa a cikin treasury bills, ya fitar da su, ya dawo da su cikin sukuk, ko irin ko ya sai a hannun jari irin shares waɗanda suke na kamfanuka ba na haramun ba, ba irin kamfanukan giya da sauransu ba.
Wannan aka riga aka shiga, akwai yiwuwar mutum ya yi abin nan, ya termination ɗin agreement ɗin? Dole sai ya haƙura.
Dole sai ya cika term ɗinsa. Sai dai za ka iya sayar ma da wani. Za ka iya, ana abin da ake ce ma discounting, sai ka rage masa kima ka sayar. Ribar da za a baka sai ka rage ta. Idan za su rinka, idan abin da suke baka 4% ne, to sai ka je ka sayar ma da wani ya baka uwar kuɗinka akan 3%. A nasu ɗin na treasury bills ɗin nake faɗa. Amma asali ai mu'amala ce ma bata halatta ba, ka je kuma ka sayar ma da wani.
Eh, shi ne ai wannan shi ne yanzu an ce ba ya halatta ba, mutum ya zara kuɗin sa, to ai dole sai ya jira dai
Eh, to ai shine jiran in kace zaka sayar ma, in kace zaka sayar ma, shi ma ba takhallusi ba ne daga gare shi. Saboda haka sai ka jira idan kuɗin ka suka fito, wannan abin da ya hau kai rara sai ka bayar da shi, kuma kai ta istighfari, tunda duk sauran zaman da yake a nan wajen, duk awa ɗaya, duk lokaci da yayi, kana cikin sabon Allah ne.
To akramakallah, assalamu alaikum. Akwai wanda suke ajiye kuɗi saboda wannan interest.
Eh.
Duk wata suna
Eh, yo ai yo shi wato da masu irin wannan fixed deposit da masu treasury bills, mutum yana da kuɗi, wato babu zancen wai ko gararin ka je ka bayar, ka shiga cikin sana'a, ka shiga cikin kasuwanci da wani a cuce ka. Saboda rashin aminci. Mutane sun fi son irin wannan. To amma kuma sai ya zama kan cewa haramun ne. To shi yasa din ai a samu sukuk din da masu dogon zango da masu gajeren zango, shine mafita da ake nema ma musulmi. Duk abin da ake ta yi kenan, ma sai ga waɗansu suna cewa ai babu komai a interest ɗin. Nan wani bawan Allah haka ya zo yana magana wai babu komai a cikin interest. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da Yahudawa, ya karɓi bashi daga wajen Yahudawa, kuma Yahudawa ba sa ba mutum bashi sai da interest, wai Annabi ma ya ci interest. Da Allah ka ji wannan magana, ka ji wannan magana, don ya nuna cewa wai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya ba interest ba ne, saboda haka kowa ma zai iya wannan mu'amala dan ba interest bace. Amma kuma gashi ya tabbatar suna cin interest, kuma interest din da Yahudawa suke ci Allah ya tsine musu kan wannan, wa akhdhihim riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwalan nasi bil batil wa atadna lil kafirin minhum azaban alima. Allah ya zarge su da cin riba, sannan kuma ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amala da su akan wannan mu'amala tasu ta riba. To irin wannan a inda musulmi mun mai da hankalinmu, kuma alhamdulillah ana ta yi. Da yanzu kusan ba wani malami da zai fito yana cewa a interest ɗin nan halal ne ko kuma dole mu bisa larura, in ba wanda yake yana so kawai ya mayar da kansa abin dariya wajen malamai ba. Maimakon mai da hankalinmu akan mu samar ma musulmi mafita, gashi nan kuma abin yana zuwa a hankali. Shi kansa wannan sukuk din ba ƙaramin nasara bace, ba ƙaramin nasara bace. Da bankunan musulunci din ba ƙaramin nasara bace. Haji Bello, ba yanzu da maimakon fixed deposit sai ka je kai mudaraba deposit. Eh, ta jaiz, eh, sai ka je kai mudaraba. Ko da abin da zaka samu bai kai na fixed deposit din ba, amma zuciyarka a natsa kan cewa halaliyarka kake ci. Halaliyarka kake ci. Amma duk wanda yake cin wannan interest din, al'ithmu ma haka fi nafsi, haka zai ta juya a cikin zuciyar mutum.